Sati da ya gabata na fara ba mu kissa na gobara da aka yi na gagara kammalawa. Sati da ya gabata an yi gobara a nan Next Cash and Carry. Ina cikin gida, yara suka shigo a guje cewa wuta, wuta. To wurin bai da nisa da inda nake. Na fito da gaggawa, fitowar sai ya zama wutar kamar a ƙofar gida take haka. Na samu makwabta na duka sun fito, suka ce ai Next Cash and Carry. Sai na shiga cikin gida da gaggawa. Ina fitowa na sa kaya, ina da jami'an tsaro na ƙofar gida, key ɗin mota na sun ce ban key ɗin mota, sai in karɓa, sai na shiga mota. Ni na tuka motar har wurin gobara. Me yasa na yi sha'awar na je? Ban san mai Cash and Carry ba, har yau ban san waye mai wurin ba, ban san waye mai Next ba, amma ji nake tun da bani da nisa da wurin akwai haƙƙin makwabta. Ko baka san waye mai abu ba, in dai makwabci ne, to akwai haƙƙin ka taimaka masa. Wallahi sai na ɗauki mota na tafi a wurin. Ina zuwa wurin na tsaya, sai na ga akwai ƙarancin motoci na fire service. Sai na kira wani babban jami'in gwamnati da abin ya shafa. Na ce ga wuri kaza ana gobara, ko za ku taimaka da motoci? Sai ya ce okay, daga nan zuwa minti 15 insha Allah motoci za su iso, za a samu ƙarin mota. Muna tsaye a daidai wurin, ina cikin mota, na yi waya da shi, mun fito kenan, jami'an tsaro na gefe, mutane suna ɗauko kaya daga ciki, wasu suna ɗauka su huto ta ƙofar da ke kusa da wannan Hippon Grand Hotel, suna zuwa ana tarawa. Wasu suka ɗauko kasu kuma sai suka yi hagu da shi ta ɓangaren kudu bayan Aldawud Estate, suka za su gudu da kayan. Ni na yi wa jami'an tsaro magana cewa waɗancan fa sun ɗauko kayan za su tafi da shi. Aka je aka karɓo hannunsu aka ƙwace. A wannan hali da ake ciki na bala'i, wasu sun zo wurin su taimaka, amma wasu sun zo wurin saci kaya. Don Allah, ta yaya za Allah ya rahama ga al'umma da irin wannan halin? Ta yaya za a yi wanda yake wannan hali, ta yaya za a iya ce yana so Allah ya masa rahama a cikin wannan halin? A wanda bala'i ya auka wa dukiyar wani, maimakon ka yi ƙoƙarin ganin mai za ka taimaka, sai ka zo da sha'awar ka ƙara masa damuwa. In ba za ka yi taimako ba, kar ka je wajen, shi ya fi sauƙi. Amma a wannan hali, ko maƙiyinka ne, kar ka je wurin don ka cutar da shi. Kuma wanda yana faruwa wurare da dama, a daidai lokacin da ɗan uwanmu ya shiga damuwa, a lokacin ake so a takura masa. A shekarun baya abin da na sani, idan kana da iyali tana da juna biyu, a dare ka tare mai taxi za ku je asibiti, to in kai wasa sai an ninka maka kuɗin zuwa asibitin sau uku. In 500 ne, sai ce sai ka ba da 1,500. Don me? Don kana cikin halin damuwar da ko nawa ne sai ka biya. Shi kuma lokacin yayi ne kai fa wukarsa yayi me ya cutar da kai. Ka duba idan azumi ya zo yadda ake yi, mutum shagonsa ba abin da ya karo komai, sai ya canja farashin a daidai lokacin da wasu ke ragewa don su shiga aljanna, wasu suke ma ba da kaya kyauta don a ci sabil, a daidai lokacin da ke kaifa wuka yake so sai ya ci riba. Wannan abu da ya faru a ido na ya faru. Suka ɗauki kayan suna gudu da shi. A wannan hali, don Allah ina imani ga wanda zai wannan? Allah ta'ala ya shirye mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu wanye lafiya.